Shugaba Tinubu ya ce Hausawa mutane ne masu son haɗin kai da ci gaban Najeriya. Sanata Shehu Sani ya ce dawo da tallafin man fetur zai dagula tattalin arzikin Najeriya. Ana zargin malaria ta yi ajalin wani ɗan ƙasar Rasha bayan ziyartar Najeriya. Ga cikakkun labaran tare da ni Yohannes MD Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana al'ummar Hausawa a matsayin ginshiƙai masu taka muhimmiyar rawa wajen haɗin kan Najeriya da ci gabanta. Shugaban ya ce harshen Hausa ya bunƙasa sosai, inda ya zama ɗaya daga cikin manyan harsuna da ake amfani da su wajen haɗin kai da harkokin kasuwanci a sassa daban-daban na duniya. A cikin saƙonsa na taya murnar Ranar Hausa, Shugaba Tinubu ya miƙa gaisuwarsa ga ɗimbin al'ummar Hausawa. Masanin harkokin tsaro Audu Bulama Bukarti ya ce yin garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa za ta iya mutuwa idan 'yan Najeriya suka daina biyan kuɗin fansa ga masu garkuwa da 'yan uwansu. Bukarti ya ce akwai buƙatar gwamnati da al'umma su ƙara ƙaimi wajen yaƙi da dukkan nau'ukan ta'addanci da aikata laifuka da ke addabar ƙasar. A cewarsa, babu wata ƙungiyar ta'addanci da za ta iya gudanar da ayyukanta ba tare da samun kuɗaɗen gudanarwa ba. Tsohon sanatan Kaduna ta Tsakiya Shehu Sani ya bayyana alƙawarin tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar na dawo da tallafin man fetur a matsayin yaudara. Shehu Sani ya ce hakan ba zai yiwu ba saboda zai jefa tattalin arzikin ƙasar cikin matsala. Ya bayyana hakan ne a wani taron manema labarai da ya gudanar a Abuja, inda ya ce Najeriya ba za ta iya komawa tsarin tallafin man fetur da ya gabata ba, wanda ya ce ya jawo asarar tiriliyoyin naira tare da ƙara matsalar cin hanci da fasa ƙwaurin man fetur. A cewar Shehu Sani, maimakon a dawo da tallafin man fetur, shugabannin siyasa ya kamata su mayar da hankali wajen farfaɗo da matatun man fetur na Najeriya, tare da tabbatar da cewa ƙasar tana tace ɗanyen man fetur ɗinta a cikin gida. Gwamnatin Najeriya ta bayyana wani shiri na samar da megawatt 6,500 na wutar lantarki nan da ƙarshen watan Disambar shekarar 2026. A cewar Ministan Wutar Lantarki Joseph Tegbe, wanda ya bayyana waɗannan manufofi yayin ƙaddamar da kamfanin kula da kadarorin makamashi da za a iya sabuntawa Ramco a Abuja. Gwamnati na kuma shirin ƙara samar da wutar lantarki zuwa megawatt 8,000 nan da ƙarshen shekarar 2027. Ya ce a halin yanzu kafin samar da wutar lantarkin ƙasar ya kai kusan megawatt 5,000 kamar yadda jaridar The Nation ta ruwaito. Jami'in wasanni a Rasha Sergei Indekin ya mutu yana da shekaru 36, wanda rahotanni suka ce ya kamu da wani mummunan nau'in zazzaɓin cizon sauro bayan wata tafiyar aiki zuwa Najeriya. Indekin, wanda ke aiki a matsayin manajan ayyuka kuma wakilin Hukumar Kula da Wasan Dara ta Duniya (FIDE), ya je Abuja a farkon watan Agusta domin halartar gasar FIDE World Amateur Rapid and Blitz Chess Championships. Kafafen yaɗa labaran Rasha sun ce iyalansa da abokan aikinsa sun danganta kamuwa da cutar da tafiyar da ya yi zuwa Najeriya. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu ya ce Hausawa mutane ne masu son haɗin kai da ci gaban Najeriya. Sanata Shehu Sani ya ce dawo da tallafin man fetur zai dagula tattalin arzikin Najeriya. Ana zargin malaria ta yi ajalin wani ɗan ƙasar Rasha bayan ziyara a Najeriya. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni da na gabatar Yohannes MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.